الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Nasiha ta musamman bayani akan wannan wata mai tarin alkhairi, watan Ramadan, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Na'am, wannan aya mai daraja an saukar da ita shekara 2 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar Atanin. Sai Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, iyaku wa'yanda kuka yi imani, kutiba alaikum siyam, Allah ya farlanta muku azumin watan Ramadan, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda yake farilla kan al'ummar da suke gabaninku, la'allakum tattaquna, ku ji tsoron Allah, ku kare kawunan ku da shiga wuta. Ayyaman ma'dudatin, yan kwanaki lissafafu, kwana 30. Faman kana minkum maridan, wanda bai da lafiya, aw ala safarin, ko yana akan tafiya, fa iddatu min ayyamin ukhra, sai ya lissafa kwanaki na daban ya rama. Wa alal ladina yatiqunahu, da wa'anda yake waharsuwa saboda rashin lahiya, fidyatu ta'am miskin, sai su fidya ciyar da miskini. Faman tatawwa khairan, wanda ya ƙari na tatawwa'i wajen aikin alkhairi, fa huwa khairullah, wannan ya fi zama alkhairi gare shi. Wa an tasumu khairul lakum, amma ku yi azumi shine fi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, da kun kasance kun sani. Na'am, nasihan mu ga musulmi gaba ɗaya shine mu ji tsoron Allah mai girma ɗaukaka, mu karɓi wannan wata da girma da kuma tuba na gaske daga zunubai gaba ɗaya. Kuma Allah ya taimake mu fahimta a cikin addini, mu san yadda hukuncin azumi yake da kuma hukuncin yadda tsayuwar shi take shi Ramadan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: wa yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din, wanda Allah yake son alkhairi gare shi zai sanya mishi fahimta a cikin addini. Allah ka sanya muna fahimta a cikin addini, kuma ka sa ibadanmu da azuminmu su zamo karɓaɓɓu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.